Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yamma lokaci yayi, ga mu da shahararren jarumi wanda kun san shi a industry, kun san sunansa, kun san waye shi. Ko da ba a ce wane bane, kuna gani da kanku masu kallon mu, kun san za ku ce a'a, wannan wane ne. Amma aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Yanzu za ku ji daga bakin jarumin da muke tare da shi a wannan shahararriyar tasha ta DZ Hausa TV. Kuma DZ Hausa TV YouTube channel kenan, su ne suka ɗauki nauyin wannan shahararren shiri da ake gabatarwa yanzu. To jarumin mu, barka da shigowa. Da farko zaka gaya wa masu kallon ka sunanka.
To alhamdulillah, na gode. Da farko dai, ko da ke salamu alaikum jama'a ta duniya ma gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To da farko dai ni sunana Musa Garba, kuma wanda aka fi sani na a cikin wani shiri na Daɗin Kowa mai suna Ayuba Mai Gadi.
Malam Ayuba kenan.
Kwarai kuwa.
Na Hajiya Sabuwa.
Kawai ba da kanka a sare.
Eh, ka ce gida ka ce ya faɗi.
Daga tambaya.
Eh. To Malam Musa, gashi Allah ya kawo ka tashar DZ Hausa TV domin mu tattauna da kai akan abubuwan da suka shafi industry. To yanzu da farko abin da za mu fara tambayar jaruminmu. Shekarar ka nawa a industry a yanzu haka? Sannan kana da adadin fina-finan da kai za ka iya gaya mana. Sannan kuma wanne nasarori ka samu a industry? Jarumi, in ka shirya, bismillah.
To, ka yi tambaya wanda yake gaskiya tambaya ce mai ma'ana. Gaskiya daɗewa ta industry an kwana biyu. Dalilin da isa dai kusan ba a san mu ba sai yanzu Allah ya kaddara cewa za a san mu. Amma mun fara tun muna da wata ƙungiya, Jigon Hausa. Shugabanmu Alhaji Muhammadu Kamulu, Allah ya ji kansa, ya rasu. Kuma daɗewar mu a industry gaskiya zan iya cewa tun daga wajen 1987.
Shekara nawa yanzu kenan?
To ai shine lissafa mu ji.
To, ai lissafin ne na ga babban lissafi ne. Ko sai mun sa calculator ne?
To ka gani, saboda kaga an daɗe kenan. Kaga an kai kimanin shekara nawa kenan? Ina ga zai kama akalla kusan za a ce za a iya kaiwa kamar 33 kenan yanzu.
A industry.
Eh, amma kuma a lokacin kasan da yake ana ta ba a fito da irin kamar fininnika na yanzu ba gaskiya. Sai dai fim na menene, na daɓe.
Daɓe, eh.
To shine za a je guraren wasanni haka, har wasu garuruwan ma gaskiya muna zuwa. Dan gaskiya bana manta mun je kamar irin su Dutsen Waye, su Katsina da sauransu.
Da harkar fim.
Wallahi da harkar fim. Kuma ƙungiyar mu kamar yadda na gaya ma ta Jigon Hausa, kamar dai in ƙara haɗo maka da tambayoyin da kai na cewa kamar ko fininnika na, to fininnikan da muka yi gaskiya ya kai kaman zai kai kaman kaga a Jigon Hausa dai wanda muka fara yi aka fito da shi shine Munka. Sai muka yi Idan Kunne Ya Ji da kuma Kadaura. Waɗannan su ne fitattun fininnikan mu. Kuma dalili gaskiya mu ƙungiyar mu ta wancan lokacin, tunda yanzu ka san komai ya sha, menene ake cewa?
Komai ya canja.
Aha.
Kuma aka ce ya sha bamban.
Ka gane kenan. To saboda haka fininnikan da muka yi wannan ba waƙa a ciki. Fininnikan mu da muka yi wannan duk ba waƙoƙi gaskiya. Sannan kamar da na gaya ma gaskiya mun fi yin drama ta daɓe da sauransu. Kuma tsawon lokacin da nake so duk dai in haɗa maka tambayoyin drama, ita kuma na fara son ta tun lokacin muna a makarantar dare. Da ita ma bana manta gaskiya tun muna ɗan yara wajen 1982 ana ɗan sa mu zama 'yan abun nan, to tun wannan lokacin. To kaga ai an jima.
Shekarun da yawa.
Wallahi.
Sai dai yanzu Allah ya sa fuskar ta fita kenan, duniya ta san fuskar.
A to ai ka san komai idan kai haƙuri shikenan, kar kai wani gaggawa a rayuwa fa.
Eh, komai ɗan lokaci ne.
Aha, ka gane kenan.
Gaskiya ne.
Komai zai iya zuwa. Komai kuma kaga mu sai dai mu gode wa Allah tunda da yake dai ka yi haƙuri, duk abin da ka yi haƙuri za ka ga
ka cimma nasara a kansa, gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Yau ga mu har dai An ɗan san mu dai inda muka je dai za a ce ai ga Malam Ayuba mai gadi, wani izage ka, wani iyabe ka.
Gaskiya ne, ai dama abun ba za a ce kowa ya so ka ba ne.
To haka ne.
Dole wani idan ka burge shi, wani haushi ma za ka bashi.
Ai dama haka al'amura yake na duniya.
To a lokacin da ka tsinci kanka a harkar fim, wanne ƙalubale ka samu a gida? Ka san wasu suna samun ƙalubale kala-kala. Wani a gida, wani 'yan unguwa, gashi nan dai kowa, wani a dangi. To kai wanne ƙalubale ka samu?
Gaskiya ne ba wani ƙalubale da na samu a harkar fim har yanzu nan da nake maka magana.
A lokacin da ka je ka ce za ka shiga fim, ba ka samu matsala kuma ba aka ce maka ba, addu'a ce ta biyo baya kenan.
Wannan gaskiya ne. Ni ba abin da a ce a hana na ko ka a sai dai yanzu zan ce za mu tafi to a da lafiya, Allah ya kiyaye. Shikenan mun da mu ce Faɗa iyaye mun dawo.
mun dawo.
Ce to sannan ku da zuwa, ba matsala, ba matsala, shikenan. Ni abin da na san na tashi da shi kenan. Ba ni da iyaye ko da za a ce masu takurawa, in dai za su sai dai in ka kauce hanya.
Za a yi ma magana.
Shikenan shi ko na kauce hanya ko ta ina ma ba wai sai lallai, saboda yawanci dai mutane sai a hankali.
To misali yanzu kana so ka ce tun kan ka fara shirin Daɗin Kowa sai da ka fara yin fim kenan sannan ka shiga shirin Daɗin Kowa, ko a'a sai da ka shiga Daɗin Kowa sannan daga baya aka fara saka a fim?
A'a, na gaya maka filinnukan da muka yi a baya. Yanzu idan ka duba Kadaura, tun zamanin ina jin gwamnan nan ne ko Malam Ibrahim Shekarau, tun kaga a wannan lokacin, to kaga ai lokacin gaskiya ban fara Daɗin Kowa ba.
Eh, gaskiya ne.
Filinnukan da na gaya ma mun yi, gaskiya a lokacin ban fara Daɗin Kowa ba. Tunda yanzu wani ma ka tambaye shi ma bai taɓa magani, wataƙila ma ba su san ma filinnukan ba. Tunda a can baya farko farko ne.
Gaskiya. Dole sai wanda suke da shekaru kamar ya ɗan wannan sannan za su gane fina-finan.
Ka gani? Kuma ina kyautata zaton fininnukan ma gaba ɗaya da muke an fara sanin sa ya fara tasowa ne. Ina jin wajen daga 19 wajen ina jin ko 89, daga 89 nake jin zuwa 2001, ah, 2000, sorry, 2 1991. Ina kyautata waɗannan shekarun daga wannan ma aka riga aka yi mutane suka waye da wanda wannan harkar faɗakarwa ta fim take.
To Malam Ayuban zan ce mai gadin ko kuma me zan ce yanzu?
Duka.
Duk wanda na faɗa daidai ne kenan.
Ɗaya ne.
To wanne nasarori aka samu tun da aka fara kama har yanzu?
Kai, nasarori ai da yawa wallahi. Ai babban nasara ka kawai jama'a su san ka. Ko ba haka ba? Idan mutane suka san ka, kasan shikenan ai ka samu nasara.
Gaskiya.
Duk inda ka je za a gaisa, yaro da babban, mace da namiji, za a zo a gaisa. Wannan ma babban nasara ce a rayuwa.
To ya kake yi da mutane a hanya in kun haɗu? Ka san wasu akwai son su yi selfie. Dan Allah za mu yi hoto, ya kake da su? Kana tsayawa a yi ko kuwa a'a da zarar an zo koran mutane ka ce kai ku tafi gaban guri, wanne kake a ciki?
Wallahi ba ni da wannan halin. Duk saurin da nake wallahi ko bai ƙanƙanta yaro ya tsaye da ni zan tsaya mu gaisa. Ballantana kuma selfie da kai magana. Ba na manta na je wata unguwa gidan wata ƴata ƴar yamma haka. Ni dai gaskiya da kan na fito daga unguwar nan wallahi sai da taimako. Yara da man da kowa ma har leƙowa ake ta ai ga Malam Ayuba, ga Malam Ayuba. To kaga ba abin da ya wuce ka ce wannan ya fi kowanne nasara akan abubuwa.
Kuma mutum ba abin da zai ce sai godiyar Allah.
Shine ka gani, saboda ka samu jama'a duk inda ka je ana na ai dole sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ya ka gode wa Allah game da wannan abu. Tunda da ba a san ka ba. Ka zo kuma gashi an san ka har kuna mu'amala da mutane. To ai kaga alhamdulillah.
Gaskiya ne. To misali yanzu za ka iya ƙirga adadin garuruwan da ka je?
A me tukunna, a Daɗin Kowa ko a dai kawai a
A harkar industry gaba ɗaya, garuruwan da ka je aiki, na je kaza, na je kaza, na za ka iya ƙiyasce ga adadin su?
Eh, kamar yadda na gaya ma, gaskiya mun je gurare, zan iya ce ma mun je Katsina, mun je Dutsen Wai, mun je Bauchi, mun je Jigawa, sai kuma nan da sai sauransu gaskiya, dan guraren da yawa tunda na gaya ma tun daga lokacin da muka fara wannan abu. Ballantana irin tunda kaga a lokacin za a ce ai dan Katsina ma da muka je kusan wato akwai wata ƙungiya ita ma a can ta ko sa'in Katsinan ne, kusan su ne masu masaukin mu. Mun je amma bana ina jin a wajen 1988 ne ko 87 dan farko farkon abin nan din. Mun dai je gurare gaskiya da yawa.
To ya ka ji a ranka lokacin da aka baka script na Daɗin Kowa aka ce kai ne Malam Ayuba? A'a, kai ne ka zaɓa kace ka fi iya wancan acting ɗin na tsolantaka, ko a'a su suka cancanta suka ga ya dace a baka wannan?
Gaskiya tsarin Daɗin Kowa ba haka yake. Tsarin Daɗin Kowa daban yake. Sai an zo an maka audition. Sai an ga cancantar ka kawai. Idan ka cancanta shi kenan. Dan bana mantawa ma akwai lokacin da ni na ma fitar da rai gaskiya, tun da na je na ga mutane da yawa na ce kai, anya kuwa. To amma dai da yake Allah dai ya yi ikonsa ɗin.
Kuma kai ɗin ne.
Shi ne ka gani, sai Allah ya sa Malam Ayuba Mai Gadi ta faɗa a kaina, ni kuma na karɓa. Kuma ga ina jin daɗin acting da nake sosai sosai wallahi.
Karakter da aka baka.
Sosai.
To yanzu a tsari na cin abinci, kai me ka fi so ka ci a karan kanka? Ka san kowa da yanayi na nau'i na abincin da yake so ya ci. To kai me ka fi so ka ci?
Gaskiya ni dai abincin Hausawa ina so.
Komai aka baka, komai da ruwanka kenan.
Yauwa, ni gaskiya bana wani zaɓi, ko da yake zan iya zaɓewa. Idan wani abincin za ka ga kaman zuciyarka ma bata kwanta da shi ba, sai ka ga kawai za ka ji ba ka so. Amma gaskiya ni dai ni ban ga abincin da in dai namu ne na Hausa wanda ban taɓa ci ba, ai wanda nake ci, gaskiya zan ci.
Za ka ci. Eh.
Ko kuma abincin da bana so kake tambaya ta?
Eh. Wanda ka fi so ka ci.
Ai wanda na fi so.